Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Primate Elijah Ayodele ya ce wasu daga cikin mutanen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dogara da su za su bashi kunya a zaɓe mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church, Primate Elijah Ayodele, ya yi magana kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Primate Ayodele ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana dogara da mutane da za su bashi kunya a zaɓe mai zuwa. Jaridan Tribune ta ce Ayodele ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Oshu Oluwatosin ya sanya wa hannu. Malamin ya yi iƙirarin cewa an rufe wa shugaban ƙasa ido ta fiskar ruhi, yana mai cewa wasu daga cikin gwamnoni da yake dogara da su za su bashi kunya. Primate Ayodele ya ce za a yanke hukuncin zaɓe ne ta fiskar ruhi, yana mai zargin cewa mutane da dama da ke kewaye da Tinubu suna yaudaransa. Ya ƙara da cewa dogaro da shugaban ƙasa yake yi da Amurka da Faransa zai iya yin tasiri mara kyau ga gwamnatinsa. A cewarsa, babu wata ƙungiya ko yunkuri da zai iya tabbatar wa Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓe. Za a yanke hukuncin zaɓe ne ta fiskar ruhi saboda akwai abubuwa da dama da mutane ba sa son gani daga Tinubu, kuma mutane da yawa suna yaudararsa. Tinubu ba shi da cikakken iko kan gwamnatinsa a yanzu, sai dai ya sa mutanen da za a iya dogara da su, amma ban ga irin waɗannan mutane tare da shi ba. Har yanzu yana dogara da gwamnoni da za su iya bashi kunya saboda ba dukansu ne za su lashe zaɓen jihohinsu ba. Bayan ga haka, dogaro da Tinubu yake yi da Amurka da Faransa domin samun nasara zai ƙara shafarsa, amma an rufe masa ido ta fiskar ruhi. Ba a hannun wata ƙungiya ko kuɗi suke rabawa yake ba, amma bai shirya saura ba, in ji Primate Ayodele. Ayodele ya ce idan 'yan adawa suka bi hanyar da dace, zai yi wa Tinubu matuƙar wahala ya sake lashe zaɓe. Ya kuma yi iƙirarin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba za ta iya tabbatar masa da nasara ba, sai dai idan 'yan adawa ba su yi aiki yadda ya kamata ba, shugaban ƙasa zai sake lashe zaɓe. Idan ba haka ba, zai yi matuƙar wahala. Abin da suke yi shine ƙoƙarin kyautata hoton shugaban ƙasa, amma ko INEC ba za ta iya ba shi nasara ba, in ji Primate Ayodele. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.